Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda oh, tsautsayi ne ko? To bari ni ma in kashe ka, in ya so gaba ɗaya sai a kira hakan da tsautsayi. Ya tashi daga gaban gawar Anisa ya nufo kansa yana mai shaƙe masa wuya. Fushin da yake a ciki ne ya sa ya masa muguwar shaƙar da ya kasa iya ƙwace kanshi. Ga kuma jimamin da firgicin kisan kan da ya aikata. Wanda a tarihin rayuwar da kuma tunanin shi bai taɓa kawo zai iya kashe ko da ƙwaro ne ba, matuƙar ba cutar da shi ya yi ba. Sai yau ga shi da hannayensa ya kashe ran mutum ɗan uwansa. Ta ya zai iya fuskantar duniya da wannan mummuna kuma babbar ƙaddara da ta ratso a cikin rayuwarsa? Ji yake ina ma da Zaid ɗin zai iya ɗaukar ran nashi, da ya fi masa sauƙi da ya fuskanci ahalin shi da irin wannan labarin mai ɗauke da tashin hankali, mai yiwuwa ma ya zama silar ruguje ko rusa katangar zumuncin da suka shekara da shekaru suna gina shi da su Zaid ɗin. A rayuwarsa bai saba da wani ɗan uwa ko aboki ba sama da su tun tasowarsa. Ji yake yi ina ma a ce shi ne ya mutu ba Anisa ba, da komai ya fi zuwa da sauƙi. Da ƙyar Zain ya iya shiga tsakaninsu yana mai tura Muhammad Ali cikin motar shi da ya bari a cikin gidan. Shi kuwa Zaid da gaske so yake ya ɗauki ran Saraki a matsayin fansar ran Anisa da ya kashe masa. Ganin da gaske in har Zain yana nan ba zai taɓa barin ya yi masa komai ba, ya sa ya shiga cikin gidan domin samo makamin da farat ta ɗaya zai illata shi, kowa ma ya huta. Yana shiga Zain ya rufe ƙofar fitowa. Da wannan damar Zain ya yi amfani da ita wajen tura Saraki cikin motar har ya bar gidan da shi kafin Zaid ɗin ya samu sa'ar fitowa. Falon tsit ya yi, kowa da kalar abin da yake saƙawa, sai Nabila da ke gefe guda tana zubar da hawaye. Har sautin kukanta ya karaɗe ko'ina na cikin living room ɗin. Mai martaba ne ta maza ya fara magana cikin yanayin faɗa da fushi. Duk kun bani mamaki. Ban san girma da shekarunku duk aikin banza ba ne sai yau. Ta ya za a yi a ce duk tsawon shekarun nan kun san da irin wannan matsalar, amma ba ku taɓa gaya ma ko da mutum ɗaya daga cikinmu ba, har sai da abin ya kai lalacewar haka, ta yanda ba ta inda za mu bi mu gyara wannan kuskuren ko ɓarnar da kuka yi? To yanzu wa gari ya waya, kuma mene ne abin yi game da wannan cukurkuɗaɗɗen lamarin? Ni ma abin ya rikita ni ne har ya kai na rasa ma me zan ce. Yanzu lalacewar Zaid har ta kai ya aje karuwa a cikin gidan shi na tsawon lokaci bayan yana da matarsa ta sunna har da zuri'a a tsakaninsu, kuma duk kun san hakan kuka ɓoye mana? Gaskiya ba ku kyauta ba, kuma duk kun cancanci hukunci game da wannan lamarin. Cewar Dada. Ni kaina wannan zancen ya yi matuƙar girgiza ni, kuma wallahi kun munafunce mu. Don haka ba za mu bar ku haka ba. Yanzun ma ina gawar tata take? Tana can na kai ta mutuwari. Na ajiye, jira nake in ji hukuncin da za ku yanke, daga nan sai in kai ta gaban iyayenta a yi mata jana'iza. Cewar Zaid. Ai fa dole tun daga gawar uwarka ko ta ubanka da ya dawo duniya ko? To bari ka ji, tun wuri ka zare hannayenka a cikin wannan lamarin kafin in shiga cikin zancen in yi maka abin da baka taɓa tunani a rayuwarka ba. Dada, ban gane me kike son cewa ba. Ko dai so kike ki ce min ya kashe ta a banza ne? Ta mutu a banza ba tare da an hukunta shi ba? Wannan kuma ya rage ruwanka. Kowane irin suna za ka kira wannan lamarin da shi ka kira, amma ban yarje maka ka sa hannu ko baki a cikin wannan rikicin ba. Ka bar ‘yan uwanta su ne mamata haƙƙinta da kansu, amma ba dai kai ka shiga cikin rikicin ba. Mai martaba ne ya gyara zamansa tare da cewa ai ba a yi haka ba, dole ne ya fuskanci hukuncin laifin da ya aikata. Ai ba yanda za a ce ba za a hukunta shi ba ma. Shi rai ko nawa ne yana da matsayi da haƙƙi da ya zama dole a ko'ina wani abu ya faru da a sauke masa wannan haƙƙin nashi. Allah ya maka nasara, ba wai ina nufin kar a hukunta Saraki ba, a'a. A hukunta shi har ma su Zain ɗin a haɗa su su duka gaba ɗaya, amma ban yarje a ce wai Zaid ne zai jagoranci case ɗin ba. A'a, ba za a yi haka ba, kin san ba ta da wani wanda zai jagoranci komai nata a wannan garin.
Da sauri Dada ta katse ta da cewa, wallahi Jadda ban lamunce ba. Ban yarda ba kuma ba zan taɓa yafe mishi ba muddin ya jagoranci wannan case ɗin. Ya je can ya maida ma iyayenta gawarta, in ya so su da kansu sai su kai ƙarar Sarakin da kansu a bi musu kadin ran ɗiyarsu, amma dai shi Zaid ban lamunce masa da ya aikata hakan ba. Kai, in ba ta ma da ‘'yan uwan ya kira abokanta ‘yan tasha masu yawon dandi su tsaya mata, amma ba shi ba. Dada, ki yi haƙuri, amma wallahi ba ta da wani wanda zai tsaya tsayin daka wajen ganin an ƙwato mata haƙƙinta sai ni. In kika ce ba ki amince ba, to sai dai ranta ya tafi a banza ba tare da an bi mata haƙƙinta ba. A haka nake son ta faru. Wataƙila hakan zai zamana izina a kan ‘yan baya. Dama mai irin halinku, wai ko ka manta ita ɗin wace ce? To bari in tuna maka, ita ɗin karuwa ce wulaƙantacciya. Wulaƙantacciyar mace wacce ba ta martaba da ƙimar da darajar da Allah ya mata ba. Kuma ta sa hannu ta wofintar da duk baiwa da mutuncin da Allah ya mata. Mai yiwuwa ma Allah ne ya taƙaita muku abin ya zuwa iya haka, da wataƙila muni da girman abin da zai same ku sai ya fi haka. Duk yadda mai martaba da shi da Jadda Karima har ma da Abban Muhammad Ali suka so su yi convincing ɗin Dada akan ta bari a shigar da case ɗin nan inda za a hukunta Saraki, amma ta ƙi. Kowa a cikinsu ya yarda da cewa ƙaddara ce ta kai shi har hakan ta faru, kuma ba da niyya ko amincewarsa hakan ta faru ba. Don haka duk hukuncin da za a yi masa zai zo da sauƙi. Amma Dada ta ƙi yarda ko kaɗan. Gani take kamar hakan butulci ne a ce wai ɗanta na cikinta shi ne zai kai ƙarar mutanen da suka fi mata kowa da komai muhimmanci a rayuwa. Waɗanda su ne suka ba su sabuwar rayuwar da suke cin moriyarta a yanzu. Nasima kam sai faman lallashin Nabila take, ita babban baƙin cikinta a ce wai duk tashin hankalin baƙin ciki, damuwa, ƙuncin da ta fuskanta, har ma da rigimar da suka sha ita da Zaid, duk sun faru ne a ta dalilin karuwar da ya ajiye. Ashe duk matsayi da fankamar da take tunanin tana da su a wajensa aikin banza ne, saboda wanda take tunanin ita ce rayuwa da duniyar shi, ba haka ba ne a wurinsa. Shi a hotiho banza sakara ya ɗauke ta, da ita da babu duk ɗaya ya ɗauke ta. Tabbas ba zan canza daga magana ko in ce hukuncin da na yanke ba. Ma damar Zaid zai shigar da ƙarar mutuwar wannan karuwar, to sai dai ya zaɓa mu ko ita. Matuƙar zai aikata hakan, sai dai ya fita daga cikin ahalinmu gaba ɗaya, daga ranar ba shi ba ƙara danganta kansa da mu. Har abada ya je can ya yi rayuwarsa shi da ‘yan iskan da suka buɗe masa ido har ya fara irin wannan rayuwar. Shi ne zancen da Dada ta yi na ƙarshe wanda ya sake jefa kowa cikin ruɗani. Hayaniya ce ta ɓarke a cikin falon. Shi Zaid da gaske yake ba zai iya haƙura ran Anisa ya tafi a banza ba. Ita kuma Dada ta ƙi amincewa a sa baki a cikin case ɗin gaba ɗaya. Daga ƙarshe sai ga shi ta fara tari har da su aman jini, daga ƙarshe ma abin ya yi tsamari har sai da aka kai ga miƙa ta hospital. Tun daga nan ta kwanta jinya. Hankalin mutanen gidan bai ƙara tashi ba sai da suka fuskanci Zaid zai kwashe duk wani abu da yake mallakin shi ya maida shi wancan gidan da aka yi case ɗin mutuwar Anisa a cikin shi. Ya bar gidansa da iyalansa. Wanda hakan ke nuna kai tsaye ba zai iya haƙura ba, ko kuma bai yarda da hukuncin da Dada ta zartar ba. Hatta da mutanen main branch company ɗinsu sai da suka fuskanci tawaye daga gare su. Duk sun juya musu baya ba tare da sun san dalilin hakan ba. Ganin abin da yake faruwa ya sa hankalin Zain ya yi mugun tashi har ta kai ga ya nufi gidan Zaid ɗin ya fuskance shi fuska da fuska. Da matuƙar murna da farin ciki Zaid ya tare shi yana mai cewa, dama na sani duk rintsi da tsanani ba za ka taɓa iya goyon bayan wani ba face ni. Na sani kai ɗin ɗan uwana ne na haƙiƙa, ba za ka taɓa juya min baya ba. Tabbas haka ne Zaid, a koda yaushe ina tare da kai a kowane irin hali ko musiba. Ba zan bar ka ba, yanzun ma haka na zo in sanar da kai wata gaskiya mai yiwuwa ka fahimce ni ka gane abin da nake son cewa da kai ko akasin haka. Ka sani ba a kan gaskiya kake ba, kai mai tarin laifi ne. Matuƙar za ka jagoranci a hukunta Saraki, to tabbas ba makawa kai ma sai an hukunta ka. Ko ka manta da hakan ne? Ban gane me kake son cewa ba.
Kai min bayani dalla-dalla yadda zan gane. Ka san Doha State tun ba yanzun ba, ko hukunci da doka za su ɗauka a kan duk wani mai laifi, to suna amfani ne da dokar addinin Musulunci. To sai me? Ni ai hakan nake so, a yi mishi hukunci daidai da zunubin da ya aikata. Hakan zai bani salama da kwanciyar hankali har zuwa sauran ƙarshen rayuwata da zan yi a gaba. Na ga alamar ba za ka gane abin da nake son cewa ba, to bari in yi maka yadda za ka gane. Kai ɗin magidanci ne. Kai ɗin magidancin mutum ne, ma'ana kana da aure har da iyali, kuma ka aje karuwa a gidanka wacce kake zaman dadiro da ita na tsawon shekaru. Kai tsaye dai in har za a hukunta Saraki, to ba makawa kai ma za a hukunta ka, wanda hukuncinka sai ya fi nashi zafi da muni. Katse shi ya da sauri ta hanyar cewa, ta ya za a yi hakan ta faru? Kisan kai fa ya yi, kuma me ya haɗina da shi da har za a ce ni ma za a hukunta ni? Shi tsautsayi ne ya gifta a kan shi, ba a san ran shi hakan ta faru ba. Kai ko tarin son zuciya da ɗaurin da shaiɗan ya yi ma zuciyarka ne, wanda kai ka ba shi dama da ƙofar da zai yi wasa da hankalinka. Daga inda aka yanke ma Saraki hukunci bai wuce na zaman gidan kaso na wasu shekaru ba. Kai ko a nan take za a sa yara ƙanana su jefe ka, ka yi wulaƙantacciyar mutuwa wacce sai kai dalla malam ka rufa min baki, ta ya za ka zo min da wannan sakaran zancen? Ka yi tunanin zan tsaya ina sauraron ka? So get out of my house. A'a, ba zan fita ba har sai na gama maganar abin da ya kawo ni a cikin gidan nan. To tabbas ba makawa za a fitar da kai ko kuma in aika da kai inda kuka kai min Anisa. Ba inda za ni, in ya so ka aikata min duk abin da ka ga dama. Ai ko haka aka yi, dan sai da ya fidda ma da Zain jini, saboda shi ɗin mutum ne mai zafin zuciya da kuma fushi. Ya sa ya masa mugun bugu wanda da ƙyar ya sha. Jin haka da Dada ta yi, jikinta ya ƙara rikicewa, dama tana kwance tana fama da jinya tun farkon abin da ya faru. Washegari da wani sabon tashin hankali suka wayi gari, duk wasu kafofin yaɗa labarai da zancensu suka tashi, inda kai tsaye suke bayyana wasu sabbin halaye da ɗabi'u marasa kyau da ake aikatawa a cikin Eagle Companies ɗinsu. Aka rasa kuma ta ina wannan mummunan labarin ya fito, ko'ina ka zaga zancen ake ta yi. Wai suna safarar ‘ya'ya mata ƙanana, ga su kuma su ne manya ko jigon dillanci da safarar miyagun ƙwayoyi. Duk wani ɗan da yake a cikin gidan sarauta sai da hankalinsa ya tashi da kuma tunanin daga ina wannan lamarin ya fito. Kar ma Maji Daɗi wanda a yanzun shi ne waziri. Dama can da akwai wata a ƙasa tsakaninsu, ba ƙaramin tashin hankali da rikici wannan masarautar ta fuskanta ba a wannan lokacin. Gida ba kwanciyar hankali, haka in suka fita ba natsuwar zuciya. Dan mutanen gari ji suke kamar a ba su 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 hukunta su da kansu ba tare da an bari doka ta yi aikinta ba. Su gaba ɗaya masarautar suke ɗaurawa laifin duk abin da aka ce ana aikatawa a companies ɗin, ba wai shi Saraki mai companies ɗin ba. Cikin dare Zain yana kwance ya ji ana bugun gate ɗin gidansa. Kasa buɗewa ya yi, don daga jin bugun ka san ba na lafiya ba ne. Daga ƙarshe sai ga su sun babbake gabaki ɗaya gate ɗin sun shigo. Hankalinsu bai ƙara tashi ba har sai da ya ga ɗan uwansa kuma biyuninsa a cikin tawagar da suka shigo gidansa a mummunan kama. Muryarsa na rawa ya fara kiran sunansa, Zaid, me zan gani haka? Me haɗinka da waɗannan mugayen mutanen masu siffar ‘yan ta'adda? Don Allah na roƙe ka ka sallame su su fita su bar gidan nan. Saboda Dada na nan ciki, kuma ka san a halin da take ciki a yanzu ba zan so ta ganka a cikin irin wannan yanayin ba. Kai wannan ta shafa, domin ni ba shi ne abin da ya dame ni ba ko ya kawo ni cikin gidanka ba. Don haka ba kwa gabana daga kai har iyalan naka. Tuni ka tashi a matsayin ɗan uwana ka koma ɗaya daga cikin abokan gabata. Tunda har ka amince aka haɗa kai da kai domin a ga bayana, to kafin ku ku ga bayana, ni bari in ga bayan naku. Kamar ya? Ban gane abin da kake son cewa ba. Zain ya tambaye shi jikin shi na tsanantawa da rawa. Ai ba sai ka fahimta ba, domin ba fahimtar taka nake so ba. Kawai dai abin da nake so ka sani shine an yi walƙiya sirrin ɓoye ya bayyana. Duk wani bin bayana da kake da ƙoƙarin tara hujjoji a kaina, to na sani. An kawo ƙadamin da ba zan iya ci gaba da barinka kana shigar min rayuwa ba.
Shi ya sa na zaɓi bin wannan hanyar da ka gani. Ya ƙarasa zancensa yana mai nuna tarin 'yan daban da ya shigo da su. A'a Zaid, ka mai da hankalinka jikinka. Kar ka yarda shaiɗanin da ke tare da kai ya galaba a kanka, ka yi yaƙi da shi tun da wuri kafin lokaci ya ƙure maka. Zai iya zama sanadin rayuwarka ko ya lalata ta, ko kuma ya ƙarar maka da ita a banza a wofi ba tare da ka amfana da ita ba, daga duniyarka har zuwa lahirarka ba. Sai da Zaid ya kwashe da wata dariya sannan ya ci gaba da cewa, ai tuni tawa rayuwar ta yanke daga lokacin da kuka nuna min ba kwa buƙata ta a cikin ahalinku. To daga lokacin ni ma na sallama tawa rayuwar a wajen cikar mafarkina da kuma burina. Na sani an yi maka rashin adalci, saboda bai kamata don wani naka ya aikata ba daidai ba a ce za ka sallama wa duniya shi. Hakan babban kuskure ne, gara duk wata wahala da rintsi ka ja shi a jikinka, mai yiwuwa ka yi sa'a wata rana ka ga ka canza shi daga hali ko ɗabi'ar da yake yi mara kyau. Kusan abin da nake ƙoƙarin yi kenan, amma ba bin bayanka don in tozarta ka ko in sa asirinka ya tonu ko makamancin hakan ba. To in har haka ne, ba ni shaidu ko hujjojin da ka tara in tafi da su. Zan ba ka, amma sai ka je ka kwance duk ƙullin da ka ƙulla da har ya sa mutanen gari suke son cutar da duk mutanen gidan sarauta gaba ɗaya. Ahalin ka san ba su suka yi maka laifi ba. Au Allah! Ashe ƙarya kake, ba gaskiya ba ne duk zancen da ka gama yanzu. To amma ba damuwa, ina da wata hanyar da zan samu abin da na zo nema, ba dole sai ka bani da kanka ba. Da haka ya sa yaran da ya zo da su suka fara bincike a cikin gidan da niyyar gano hujjar da take ɗauke da wata sabuwar maƙarƙashiyar da Zaid ɗin yake son aiwatarwa shi da mabiya bayan da ya samu a yanzun. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasance.